الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السلام عليكم يا أحباب محمد رسول الله وإخوان النبي المصطفى. السلام عليكم جمع رسول الله لا يتشعص. Ina sallama a gare ku ‘yan uwa musulmi na duniya gabaki ɗaya. Ina so dukkanin inda mumini yake musulmi ya bani hankalinsa. A yau duniya ta shiga wani hali. To amma fa idan ɓera da sata daddawa da wari, rashin wankin zuciyarmu ƙarancinta duk shi jefa mu a cikin wannan bala'i. To amma abin da nake so al'umma, yau an shiga wani halin da a rayuwa kowa yana cikin shi kaɗai san abin da yake ciki. Amma me, babu wani abu da Allah ya saukar likulli da'in dawa'un, babu abin da Allah ya saukar, Allah cutar da Allah ya saukar da ita bai saukar da maganinta babu. Babu a bala'in da in ya zo annabi sallallahu alaihi wasallama an baka irin addu'ar da za ka fita daga cikinta. To al'umma, abin da nake so a taƙaice abin da yake faruwa a yanzu shine annabi yana cewa innal qalbu yasdaqu kama yasdiqul hadid, zuciya tana yin tsatsa kamar yadda bakin ƙarfe yake yin tsatsa. Fa inna biladuha bi zikrillah. To babu abin da yake wanke ta sai ambatan Allah. To a yanzu duk abin da zamu mun sa duniya a gaba fiye da lahira. To al'ummar musulmi, wannan matakai da aka ga Allah ya kai mu kansa, da aka ga Allah ya kawo ni wanda a yau na kai gacin da ni bayani ko in ja doguwar aya ko kuma in ce wani abu ta ƙare, sai dai ku ji daga bakin al'umma. Soyayyar Annabi Muhammadu, ɗan farewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi akwai wani fasali yana nan da alƙali iyali kawo shi. Akwai wani bawan Allah ba zan manta ba, ya shiga wani hali na halin rayuwa. Annabi ya ce a tausaya wanda arziki ya same shi, arzikin ya gudu ya bashi. Da ya zo ya same ni ya gaya min, na ɗauko fasalin nan tun daga farko, fasalin fi ma rawiya an salaf wal a'immati min muhabbati min nabi sallallahu alaihi wasallama. Hadasna qadi shahidu, hadasna uzuru, hadasna raziyu, hadasna juju, hadasna sufwana, hadasna muslim, hadasna yaqub an abdurrahman an suhail an abihi an abi hurairah anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala min ashadd ummati li hubban nasun yakununa ba'di yuwaddu ahadum law ra'anihi bi ahlihi wa malihi. ومثله عن أبي ذر. وتقدم حديث عمر رضي الله عنه وقوله للنبي صلى الله عليه وسلم لأن تحب إلى من نفسي، وما تقدم عن صحابة في مثله. وعن عمر بن عاصم ما كان أحد أحب إلى من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن عبدة بنت خالد بن معدانة ما كان خالد بن معدانة ما كان خالد يأوي إلى فراشه إلا وهو يذكره من شوقه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى أصحابه من المهاجرين والأنصار، ويقول هم أصلي وفصلي وإليهن قلبي طال شوقي إليهم فجعل ربي قبي إليك حتى يبلغ النوم. Wannan hadisi yana da yawa har kan inda aka zo kan ala Muhammadin salatul abrar sallallahu alaihi tayyibun al-akyar qad kunta qawwamaka bil ashar ya laita shi al hatta ma anni wa habibiyad ɗari. To hadisi ne wanda yake da bayanin da ba zai yiwu ba tun da ƙanƙanin lokaci ne da ni yana nan a shi yasa duk bala'in da ya doso in dai aka ce ya zo Kano ya zo ƙarshe. Kun san takamanmu me a shafa wannan littafin. To ba alfahari ba, lafahar alhamdulillahi. Yau ina gode wa Allah ya mallaka min ita albarkacin shugaba jagaba Annabi Muhammadin Rasulullahi.
Hukurɓar da ba ta ƙarewa, shamaki a babbar fada Allah, taskira asiran zatin Allah, ma'ajin amana allo magaga sirran ƙudura Allah, na Abubakar maje Isra'in Allah, na Mustapha ɗan Adana, na Muhammadu Rasulullahi, Muhammadin da ya keta shamakan da ba wanda ya keta, ya zarta makaran da ba wanda ya zarta, ita da babban sarki Allahu yi masa gani ɗaya, ya yi masa ganin ƙasaita, ya bashi abin da ya bashi, kuma yi masa kira shi da sunansa, ya haɗa sunansa da nasa. Shine me Hassanu Sabitin yake cewa liyujillahu ismuhu Ahmadu. Ai sunan annabi an ciro shi ne daga cikin sunan Allah. To gaba ɗayan ka duba cikin Alƙur'anin, ai Allah cewa i wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To koma cikin suratin wato Fatihatul Kitabi, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Kai al'umma, ashe manzon Allah ma shine alƙur'anin, saboda shi dan shi aka saukar, kuma da alƙur'anin nan za a yi mana hukunci, kuma da shi za a yi mana hisabi, kuma duk wanda ka gani a wuta ya saba wannan littafi. To don haka yau ga gidan manzon Allah, ga inda za ka samu waraka. Haramun alaihin na da kalban ahabbahu, duk zuciyar da ta so manzon Allah da gaskiya, wallahi haramun ne wuta ta ci ta. Wallahi duk zuciyar da ta yi riko da manzon Allah, haramun ne wani bala'i ya faɗo mata, wallahi Allah bai kau da shi ba. Shi yasa gidan nan ike gidan ceto da rahama. Ƙaryen mutum wallahi na fahara irin tafiyar da ne a manzon Allah a yau, wallahi mai taddani wallahi a yau sai ya shirya. Za ku ji daga bakin al'ummar da nake zaune da su, za ku ji daga bakin al'ummar da suka kawo kukansu, Allah ya share musu. Wallahi ina kamun kafa da Allah, kai ne mai yadda ka so ga wanda ka so a lokacin da ka so, kai yadda ka so ga wanda ka so, irin yadda ka so, kai yadda ka so ga wanda ka so, kai yadda ka so ga wanda ka so. Allah kai ne buwayi ba da buwayar fa kowa ba. Allah kai ne wandara, in ka so haka za ka yi. Kai ne dafaran da ba a isa a addabe ka ba, tarnaƙaƙin da ba a gallaba, a an gala fatiya ka san kowa kowa neman ka yake yi, gaibu ne kai, amma kowa ya san akwai ka. In ya ce ba kai, wallahi ya san cewar ɗan wuta ne shi. Allah ƙwal, Allah tal, abin nufi da buƙata, babu shi a kama, babu shi a iri. Allah kai ne abin nufi da buƙata, hukurbar da ba ta ƙarewa. Allah don shugaban da babu irinsa, wanda wuyansa haskensa tamkar wato walƙiya in ya juya baya. Manzon Allah in ya buɗe maka bakinsa tamkar gajimare. Sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min qurbin wa min ajami. Wallahi manzon Allah duk bakin cikin da kake ciki shi kadai zaka tuna, Allah ya ɗauke ma bakin cikin da kake cikin sa. Ƴan uwa masoya Annabi Muhammadu, akwai wani bawan Allah yana da ciwon tundirmi, yana nan a cikin Kitabu Shifa'i, yana nan ya zo cikin fasalin fi mara wuya anas lafa wal a'immati. Yana da ciwon tundirmi, akai ciwon nan da ake kira ciwon jeji, akai ya warkewa. Sai je sahabin annabi ne, sai ije igaya wa sahabban manzon Allah yan uwansa wannan ciwon ya ki warkewa. Sai suka ce ka je ka kira wanda ka ji ka fi so a zuciyarka. Da ya tashi kawai yana fitowa sai ya ce fasaha ya Muhammada fantasharat. Kafin ya buɗe idansa Allah ya ɗauke ma wannan tundirmi. To duk wanda ya ce akwai cutar da ba ta da magani, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ja da Allah, yana gaba da Allah, ya ɗauko ruwan dafa kansa. Babu wani abu da Allah ya sauka wanda bai, kuma annabi shine maganin komai. In wa anta babullahi aminu in wa fazu man gari kala ya dakulu. In na fara gaya muku annabi, wallahi billahi azimu ba za ka so ka tashi ba. Al'umma ku sai min, ku nemi lokaci, Allah ya ara min dama, Allah ya bani ƙarfin da zan sai lokacin da zan dinga faɗa muku manzon Allah a midiya awa 3. Saboda ni ba abin da ya dame ni irin rashin haƙƙin manzon Allah da mutane a yau ba a san shi ba.
Abin da wannan bawan Allah yake gabatarwa, wato Shehu Badullahi Baharul Ilmi, wato al'amura ne wato wanda suke da abubuwa cike da mamaki.
Albarkacin magabata da albarkacin biyayyar da aka yi da durƙusawa a gaban maluma, wannan bawan Allah ya samu baye-baye daga Ubangiji masu yawa, wanda lokaci ba zai isa a ce a yi su filla-filla ba. Wato hususan abin da shafi koke-koke na larurori na al'umma iri daban-daban, wato alfarmar littafin nan da yake faɗa, Kitabun Shifa'i, Allah ya ba shi asraru masu nauyi a cikin wannan littafi, wanda duk irin nau'in ciwon da aka zo da shi, insha Allahu, wato babu makawa za a samu waraka ba tare da kokwanto ba. Haka kuma ga waɗanda yake nau'o'i na buƙatu iri daban-daban, yara ne kangararru, al'amura ne da suka damu al'umma iri daban-daban, kowa shi ya san irin buƙatarsa. Wato wannan gida Allah ya ajiye sirrin Alƙur'ani a cikinsa, kullum a cikin karatunsa ake, babu dare babu rana. Saboda haka mu dai bamu taɓa ganin wanda izo wannan waje da buƙata, wato kowace iri ce, wacce bai dawo ya yi godiya Allah ya biya ta ba. Saboda haka ina jan hankali da al'umma, da manyanmu da ƙanananmu da shugabanninmu, wato a kula da wannan baiwa da Allah ya ajiye mana a wannan gari Kano, a wannan unguwa tamu mai albarka. Wato da duk wanda yake da abubuwan da ya kamata izo wannan waje, to lallai ina jan hankalin al'umma da a zo wannan waje da irin koke-koken bukace-bukacen da suka damu kowane irin mutum. Insha Allah, Allah zai ba mu waraka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Domin wannan bawan Allah, hakikanin gaskiya, akwai lokacin da za a yi zaɓe na gwamna na 2019, muka zo da wasu mutane fa akan wannan zaɓe, akwai rigingimu a ciki, akwai abubuwa a ciki. Malamin nan da mutanen da muka zo da su, waɗanda su ba zan so in bayyana sunansa a nan ba, suka zo neman wata baiwar da cewa malam ya musu bayanin ya zaɓen nan zai kasance. Alhamdulillah, bawan Allah nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, a gabana yake gaya musu cewa wannan zaɓe za a yi shi, kuma an yi shi ma ba za a ƙarasa ba, za kuma a kuma cewa za a sake wani daga cikin wasu ɓangarorin local gamma. Duk abin da bawan Allah nan ya faɗa, wallahi sai da ya bayyana.
Ni ce Maryam Aliyu, wadda na zo daga ƙasar Gombe. Sama da shekara 7 kullum ina fafutuka, ba inda ban je ba. Ina neman tawassali in ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ban gani ba. Amma lokaci ɗaya kawai ina zaune a tauraruwa sai na ga an hasko min hoton malam. Tun a lokacin zuciyata ta ɗagu ta tashi, sai na zo gun malam. Ina zuwa, cikin yarda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malam kawai yana bani wannan lazimi. Ina cikin yinsa, cikin yarda Allah ban ma ƙarasa yin lazimin ba. Kawai misalin ƙarfe 3 na dare kawai sai gashi ina kwance, sai na ji an dafa ni, an ce to gashi burinki ya cika, tashi ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga Fadimatu, ga Aliyu. Inda ne wa Allah godiya, ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam godiya. Sannan kashi na biyu, ina da fama, ina da yaro ƙarami yana fama da ciwon hanta. Asibiti ba inda bamu je ba, duk inda na je a tsoga mana kuɗin da ba zan iya ba. Amma lokaci ɗaya sai na zo gurin malam, kawai sai ya gaya min sirrin Fatiha. Ina zuwa ina tofa wa yaron, kafin in tafi in nemo ruwan, kafin in je in nemo kuɗin nan, cikin yarda Allah kawai ina fitowa sai na ga yaron nan har gashi Allah ya bashi lafiya, har ya fito bakin ƙofa yana cin abinci. To alhamdulillah, ne wa Allah godiya, ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam godiya, ne wa wannan bawa nashi godiya. Kai bayan Allah, ku zo gurin malam, ko ba ku zo neman magani ba, insha Allah ku zo malam ya dafa kanku, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kun warke.
Wata 'yar uwata a jihar Jigawa tana fama da yaro marar lafiya, yana ciwon ciki tsawon kwana 7. Bayan na je garin, na tafi da hoton ya shehi, sai nake nuna mata cewa akwai wani bawan Allah da yake ba da magani, nan take in Allah yadda ana warkewa. Bayan ta karɓi hoton ta liƙa, ta zo ta mai lazimi. Sakamakon wannan abu, wallahi cikin ikon Allah wannan matar ɗan nan da ya kwana 7 ba shi da lafiya, cikin ikon Allah a rana ɗaya ya warke. Baya ga haka kuma ina ƙara gode wa Allah da Allah ya sa wata 'yar uwata ta rasa mijin aure, amma a cikin wata 2 bayan shehi ya yi mata addu'a, cikin wata 2 aka fitar mata da miji, a cikin wata na 3 Allah ya kawo mata wanda za ta aura. Jama'a assalamu alaikum.
Wannan bawan Allah Sultanul Wa'izina abu ne dai a fili ba ɓoye ba, Jama'a ga sunan sai katutu suke daga ƙasashe kusa da Najeriya, Nijar, Najeriya gaba ɗaya da inda ake zuwa ganin wannan ba Allah, saboda matsaloli da suka yi wa mutane yawa. Wallahi wannan ba Allah dan baiwa ne, kuma ba abin da yake takama da shi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wani abin da ya fi girman manzon Allah. Ko me ka zo da shi, matsaloli na cututtuka, na abubuwa da suke damun mutane, rashin karatu, rashin arziki, rashin abin yi, to ko me aka zo gurin shehi, insha Allahu in shehi ya addu'a darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana samun waraka. Domin shehi dan baiwa ne, ba da za a yi barewa ta haifi ɗanta ya zo ya rarrafe. Kowa san daga inda ya ɓullo, daga inda yake. Albashari, almaliki, alkabari, shehun halka.
Ga wanda yake nema na, izo Kano, Najeriya, Ɗorayi, ciran layin ta kuma shi mai kunun aya. Suna na Abdulkadir Bazallahi Baharul Ilmi, Sultanul Wa'izina, Alƙadiri, Almaliki, Albashari, shehun halka Kabara. Allah ya ƙara masa yadda.